Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya shaida wa jami'an tsaron runduna ta tara mai suna Operation Niyya cewa ayyukan da suke a kullum sun fara yin tasiri. Shugaba Tchiani ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara a jihar Tillaberi, inda ya yi rangadin dakarun da ke jihar wanda ke fama da matsalar tsaro. Janar Abdurrahman Tchiani ya taya dakarun tsaron murna game da namijin ƙoƙarin da suke yi a kowace rana kan tabbatar da yanayin tsaro domin amfanin dukkan al'umma. Shugaban ya jaddada cewa yana ganin irin jajircewar da dakarun ƙasar ke yi, kuma hakan yana tasiri wajen samar da tsaro. Yana mai yabawa ayyukan dakarun Operation Niyya da kuma sadaukarwarsu. Sannan shugaban ya tabbatarwa dakarun cewa ƙasar baki ɗaya tana sane da ƙoƙarinsu. Kazalika Janar Tchiani ya ce domin ci gaba da kuma samun nasarar kawo ƙarshen wannan rashin tsaron, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, inda ya ce suna sane da girman ƙasar Nijar. Shugaban ya ƙara da cewa abin da ya gani da idonsa ya sa shi ya gamsu da ƙara ɗaukar ƙarin jami'an tsaro domin su cike dukkan yankin Tillaberi. Sai dai shugaban mulkin sojan ya ce ɗaukan jami'ai ba shi ne kawai mafita ba. Dole sai an ba su horo da kuma kayan aiki ta yadda za su iya tunkarar barazanar tsaron da yankin yake fama da ita. Janar Tchiani ya ce kayayyakin aikin da za a samar wa dakarun sun haɗa da na ƙasa da na sama. Tchiani ya samu tarban malamai da sarakunan gargajiya da al'ummar jihar Tillaberi, kuma yana ziyara ne a yankin domin ƙarfafa gwiwar dakarun da ke yankin wanda ke fama da matsalar hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Idan za a tuna, a tsakiyar watan jiya wasu 'yan bindiga bisa babura sun harbe akalla mutane 22 a wani ƙauye a jihar Tillaberi, inda yawancinsu ke halartar wani bikin baptisma. Kazalika a farkon watan jiya ma an kashe sojoji 20 a yankin. Ana yawan samun barazanar tsaro a jihar Tillaberi, musamman a kusa da kan iyakar ƙasashen Burkina Faso da Mali. Kuma galibin matsalolin tsaron ana alakanta su ne da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ƙungiyar IS. Wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna ACLED, wadda ke bibiyar waɗanda rikici ya ritsa da su a duniya, ta ce an kashe kimanin mutum 1,800 a Nijar tun watan Oktoba na shekarar 2024, kuma kashi uku cikin huɗu na kashe-kashen a Tillaberi aka aikata su.